Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Mu Tattauna TV, labaran Hausa da ɗumi su.
To kaga wannan kalamu ko alkaluma na ita wannan babban bankin duniya na ba da lamuni abu ne wanda kowane lokaci muke tattauna shi ana. Abin da ya bambanta kawai shine lokaci da kuma gaya wa mutane irin yadda abin yake. Kaga sun bayyana cewa matsaloli da za a samu maganan yunwa. A to shin kan menene ya ja wa'in abubuwa? Don ka kasa shi kashi gida uku akalla yadda za mu fahimci abin da kyau. Kaga farko akwai matsalar tsaro wadda ita ce ta zama ruwan dare, kuma mafi akasari koko yawan filayen da aka fi nome abincin da ake ci a ƙasar nan arewacin Najeriya ne, wanda arewa maso gabar, arewa ta tsakiya da kuma arewa maso yamma ba inda manoma ba su fuskantar barazana daga kowace irin gefe na barazana wadda zai hana su yin abubuwan da ya kamata, bara ma abin da ya shafi noma wadda suka dogara tun daga iyaye har zuwa su. To in ka sake ajiye maganar tsaro, sai ka ɗauko kuma maganar taki, wanda kusan zan ce maka abubuwan da gwamnati nan ta raja a kai na maganar gina kasa, akwai maganar da ya shafi noma, wanda kuma kaga noma dole sai an samu iri, taki da kuma kayan koko irin mashina koko injina da ake amfani da su na wurin noma na zamani.
Na zamani, ƙwarai da gaske.
Don ɗauki fatanya ɗauki garma ba zai ciyar da al'umma gaba ɗaya ba. A kusan abubuwan da ake nema na'ura ne wadda za ta iya aikin mutane 1000 a awa ɗaya, wanda kuma kaga an samu koma baya haka. Aka zo kuma maganan taki, kake gani yadda ya yi hawawakan farashi na kusan goron zabo a cikin 'yan shekarun nan da aka yi. To in ka sake ajiye shi a gefe, sai ka ɗauko maganan ita wannan ruwa ambaliya da aka yi, wanda kusan garuruwan da suke nome wa'innan abincin da ya fi yawa su ne wannan karo magana ambaliyar ruwan nan kusan ya wanke gonaki da yawa, wanda ko ina inda ka duba da kowace jiha zaka ga kusan jihohi 30, 28 ne wanda ruwan ne ya wawwanke yawancin ababen da aka Hakan kuma ya fi yawa ne daga nan To kaga wayannan alƙaluma nasu abubuwa ne wanda kullum muka sha faɗa.
Kwarai da gaske. arewacin ƙasar sosai.
A canjin koko bambancin da aka samu shine lokaci da kwanan wata, amma abu ne iri ɗaya. To shin kan akwai wasu matakai da gwamnati ta ɗauka ne na ganin cewa wannan abubuwa sun bai faru ba, Ko an samu sauyi.
ko an samu sauƙi?
To kaga martani na bakin gwamnati a jiya cewa ba wani yunwan da za a shiga. To kaga an kai irin wa'annan maganganu, sai a duba ga nawa ne farashin hatsi a yanzu a kasuwa, wanda kuma cikin tsawon shekara 7 ɗin nan da aka yi, a kowane lokaci maganar da muke a nan zauren shine, a shin idan an sa tsari a gwamnatance, ya kamata ana bibiyan shi a duba a ga yaya ya ingantu koko ya taimaka wa al'umma koko an samu koma bayan haka. Kaga ba a yi ba. Shekara 7 nan dai tun da aka sa tsarin an rufe boda, ba yadda za a yi a shigo da wasu kayan abinci. To shin kan na cikin gidan ya isha al'umma? Akan nawa farashin sa yake? Ɗaya kenan. Na biyu kuma, yaya ingancin shi da irin wadda ake kawowa a waje? Akwai yadda ake yi, kamar yadda ake magana kamfanonuwa da za a sarrafa shi a nan Najeriya, wanda za mu yi amfani da shi ba tare da irin matsaloli da ake ba, wanda har a gobe a shekara 7 nan da aka yi na wannan magana harkan da aka ce noma mu noma da kanmu mu ci, har a gobe akwai irin shinkafa 'yan Najeriya wanda kuma tana da farashin ta mai yawa, wanda zaka akwai tsakuwa, akwai rashin tsafta a cikin shi da sauran shi, kuma yana da tsada, wadda in ka zo ka kwatanta shi da wadda ake kawa daga waje, har yanzu zaka ga akwai bambanci mai nisa, saboda ba a kawo irin mashina da injuna da yadda za su sarrafa shi wanda zai kai ko da gwargwadon ko kusa da shi wanda ake shigo mana da shi.
Comrade, yanzu za a iya cewa kamar an fara samun mashina ai na zamani da ake shigo da su a wasu ɓangarorin da suke kwatanta ko kuma suke kokarta irin wayannan Gyaran shinkafan da ake yi.
To ko mutane 10,000 aka tara maka dai zaka san mutane ne, ballanta ne a kira maka mutane miliyan 200, wanda in ka ce ka yi maganan cewa injina da aka samu ka ce a wurare, wanda kuma kaga ai al'umma ake magana. A kowane lokaci irin matsala da irin koke-koke da kira da muke wa gwamnati akan irin tsarin da ake ɗaukawa ne wanda zai jikkatar da al'umma da yawa. To mu koma kan magana ita wannan bankin babban wannan lamuni na duniya.
Bankin
Kaga abu ne wanda yake nan karara, kuma yawanci kiraye-kirayen da su za mu ce sun yi wanda muka gode musu shine su gaya wa gwamnati, don kusan kiraye-kiraye da muke a cikin gida a nan gwamnati bata cika ji ba. Amma in dai abu ne da ya shafi kasan waje ko tura, in suka yi magana watakila ana ɗaukan shi da muhimmanci. Amma a wannan karo ban ce ma muhimmancin shi zai yiwu ba, don kusan kaji ana maganan gwamnati, shashin gwamnati ko gefen gwamnati ta mai da martani na cewa ba za a yi yunwa ba.
Kwarai, sun ayyana cewa babu wata yunwa da za a shiga a shekarar 2023. To amma idan aka yi la'akari da kamar batun da muka tattauna a makon da ya gabata ranar Juma'a, idan aka yi la'akari da alƙalima da wato hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta fitar na adadin mutanen da suke cikin talauci, kusan maganan mutum miliyan 100 da kusan 33, kaso 60 da wani abu ina jin da huɗu zuwa da biyar in ba manta ba. Kuma a zo a kwatanta da wato wannan batu na hasashe da shi wannan bankin lamuni na duniya, tunda kusan shi ne wato akwai kuɗaɗe na lamuni da ita ƙasar Najeriya take karɓa a gurin shi, kuma yawanci akwai bayanai na irin ayyukan da za a yi da wayannan kuɗaɗe. Kusan za a iya cewa yana da masaniya game da abin da ke tafiya a gwamnatance ko kuma abubuwan da za su iya faruwa idan ba a toshe wata gaba ko kuma wata kafar ba. Idan aka ce masana suna ganin in wannan matsala ta yunwa ko kuma hauhawan farashi ta ci karo da waccan matsala ta talauci da ake magana cewa wasu daga cikin 'yan ƙasar ko kuma wasu jihohin sun fada a ciki, to ana ganin kamar ba batu ne ko kuma abu ne da zai haifar ma da ƙasar ɗa mai ido ba, matuƙar gwamnati bata ɗauki wasu matakai na gaggawa ba.
Eh to ai ka san abu ne wanda yake yanzu mun so mu ɗauko matsalolin ne, amma shin menene ya jawo har aka kawo ga yadda muke akan maganar talauci a ƙasar nan? Kaga in ba manta ba, daga shigowar gwamnatin nan a kusan tsare-tsare da babban bankin Najeriya ta bayar ba abu ne wanda zai gina kasan ba gaba ɗaya, bara ma abin da ya shafi tattalin arziki. Muka koma shekara ta 2018, akwai bayanai da shi gwamnan babban banki ya fitar na cewa kuɗaɗe ya kamata ana matse su ba su fita ga al'umma, wanda kuma kaga ya bambanta da tsarin magana abin da ya shafi tattalin arziki, baran ma gina kasa koko ita abin da muka raja a kai wadda ita ce takardan kuɗinmu, sai kuma ɗanyen man da muke fitarwa. To in ka sake tsallakewa ka zo nan a yanzu, in ka duba za ka ga irin tsare-tsare da aka yi na karɓo bashishshika a ƙasar nan. Kar ka manta fa a watan 7 na wannan shekara ita hukumar NEITI wadda take hada duk wasu kuɗaɗe da aka karɓa na haraji a ƙasar.